Ko ɗauka. Nuna duniya. Allah ya gafarta mai. Allah ya gafarta mai.
Ana kiran ka yawwa, mamanka ta ce in kira ka.
Allah ka saka mu.
Ina ta neman kai na ka cike. Ina tunanin me ran je in ce ma yaya.
Abubakar ɗan Damisa, wanda zarge-zarge suka tabbata a kansa cewar ya kashe adadin mutane da dama. A cikin waɗanda ya kashe akwai magidanta waɗanda suke da mata, wani yana da mata ɗaya da 'ya'ya da ƙanne da iyayensa, ya mai da waɗannan mutanen duka marayu. A cikin waɗanda ya kashe ɗin nan akwai wanda yaro ne matashi, yana riƙe da akalar iyayensa da ƙannensa da sauran waɗansu. Amma abin baƙin ciki, abin takaici, abin kuma burgewa, abin jin daɗi, wasu suna ta murna, suna addu'a cewa sun yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kauda wannan bara gurbi, wannan alaƙaƙai, suna kuma addu'a Allah Ubangiji ya ƙara mishi nauyin ƙasa. Wasu kuma suna addu'a cewar Allah ya, wasu dai gashi nan dai kowa dai da irin addu'a da ya masa, da yake masa. I'm sorry please, ba yadda za a yi mutum ya mutu ne yana yi wa Allah gadara yana ba daidai ba, kuma wai ni da maka addu'a kana yi wa Allah gadara ana gwada ma ba kyau, ba kyau, ba kyau, kuma ni in yi maka addu'a wa Allah subhanahu wataala ya ma waye waye, ni ba zan iya wannan ba. So me yake so mu fahimta anan shine jama'a da dama suna fahimtar addinin su ko kuma in ce tauhidin su bai bai. Duka wanda ya kashe rai guda ɗaya mumini, Allah ya masa tanade-tanade na azaba daban-daban. Ga ayoyi nan sun fi shurin masaki waɗanda suke tabbatar da cewa wanda ya kisa Allah subhanahu wataala zai dawwamar da shi a wutar jahannama. Ga ayoyi nan daban-daban muna jin tafsiri. To kai yanzu idan ka zo kana cewa a daina cewa yayi kisa, ko kuma kana faɗar wani abu wanda yake da alaka da kamar kawai shi kenan shi wancan wanda ya kisa kawai ya je ya wuce aljanna. To su waɗannan ayoyin na Allah subhanahu wataala to ya kenan? Kuma har yau har gobe muna ci gaba da karanta waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani. Dan haka duk wanda ya mutu yana yi wa Allah ba daidai ba, ba daidai ba kuma ta gadara. Saboda akwai ba daidai ba irin wanda ni da kai muke yi, dan saba kaza, dan saba kaza, ba dan san ranmu ba. Amma mutum yau ka kashe mutum, gobe ka kashe mutum, jibi ka kashe mutum, ka mai da waɗannan marayu, ka mai da waɗancan marayu, kana yi da gadara, kana ba wanda ya isa. To kuma tunda kana ba wanda ya isa, idan ka mutu kawai shikenan sai mu ce ka je ka Allah subhanahu wataala, ka je ka ga ga Allah. Haka wannan bawa da ya rasu, in dai bai mutu ba, mu nemar addu'a yadda ya gallaza waɗannan mutane, ya mai da yara da yawa marayu da iyayensu da ƙannansu, ya mai da mutane da yawa yadda ya saka su a cikin wahala. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya dawwamar da wahala ga wannan bawa. Maganar wai a Allah ka tun yana yanzu yana kai da kake ƙoƙarin kare shi da yake raye, da kai da kake ƙoƙarin kai masa addu'a Allah ya gafarta masa, da yana raye da ka je ka masa wa'azi. Kai dan da masa, ka ji tsoron Allah, rayuwa ba ta da tabbas. Allah subhanahu wataala zai ɗauka rayuwarka. Wallahi tallahi in ka je ka nemar wa'azin nan, kai ma da kake masa wannan addu'o'in, wallahi tallahi zai iya kashe ka. Haka ni ban ga amfanin wai addu'a ga ire-iren waɗannan mutanen. Duk wanda ya mutu yana yi wa Allah gadara, yana zaluntar mutane, bai tuba ba, bai zo ya nemi mutane su yafe ba, mu nemar addu'a yadda bai ji kan wayannan mutanen mu da suke rayuwa, Allah subhanahu wataala kar ka ji kansa kowaye. Wannan magana muna nan akan ta. Yau in ka ji haushi, kai abin da kake na ba daidai ba, na zaluntar mutane ba bisa haƙƙi ba, kai ma ka daina. Wannan shine iya magana.
Wannan shine bidiyon yadda jana'izar Habu Ɗan Damisa ta kasance. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya mana sharing, ya liking. Shi da Habu Ɗan Damisa wani matashi ne wanda ya suna a Kaduna State wajen harkar ta'addanci, irin sara suka da harkar daba haka. Shi uban daba ne ma abin shi mai zaman kanshi. Habu Ɗan Damisa ya kashe mutane sosai, irin harkar sara suka ɗin ne, harkar daba dai kuka sani. Ya kashe sosai dan mutum ne wanda ya suna wajen harkar ƙwacen waya da sauransu, tunda ya yi suna irin yana da yara ma sosai wanda suke ƙasan shi. Babu shakka mutuwan wannan gayen ya kamata ya zama darasi wajen wasu. Harkar dabancin nan muna yawan gaya muku, ku ji tsoron Allah, ku daina wannan harkar dabancin. Abu ne wanda bai da wani garin, bai da kyau gaba ɗaya. Harkan kawai a ce ku kawai kun koma harkan sara suka, wannan abun babu kyau. Shi yasa muke yawan gaya muku ku dinga aikata alkhairi.
Saboda duk abin da mutum ya aikata ya mutu a kai, haka za mu zo mu yi post mu gaya wa mutane cewa ga irin abin da yake aikatawa. Don haka muke buƙatar ku sharing, ku liking, wanda kuma da suke da irin halin shi, Allah ka shirye su.
Wato na kwana biyu ban ga mutuwa mai abin mamaki ba irin ta Ɗan Damisa. An kai matakin da mutane ba ma sa ɓoye murnar da suke yi da rasuwarsa. Suna murna da Allah ya raba su da mutum mai irin halin shi. Ta dai ɓangaren kuwa wasu mutane suna roƙon masa rahama Allah da kuma yafiya. Wanda ba sani ba, wannan mutum sunan shi Ɗan Damisa. A inda Allah ya masa rasuwa shekaran jiya, wanda ya rasu ya bar yaro kwana 5 da haihuwa. Ɗan unguwar Tudun Wada ne a Kaduna, inda wasu daga cikin mutanen unguwar ta suka koka da irin rayuwar da yake. Kuma wani ɗan unguwar ya shaida min da cewa fa sanda yana raye ana zargin shi, ko in ce ana masa zargin da cewa fa yayi kisa, ko in ce ya kashe kimanin mutane 40. Yana da bindiga, yana sauran makamai. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka bani mamaki shine fa ko bidiyon da yake yawo na gawar shi ma za ga yara ne a wajen, sai kuma yan dai matasa matasa sai yara. A wani makalan ma suna cewa fa kamar yayi ba halin mahaifinsa ne, domin shi ma mahaifinsa ya rasu ne ranar da aka haife shi, kuma shi ma ya rasu bayan kwana 5 da haifi yarsa. A taƙaice dai kaɗan daga cikin abubuwan da mutanen unguwa suka tabbatar min da shi shine fa yana kamar addabar su. Wa regardless dai ba kan idon abin ya faru ba, kuma kamar yadda na gaya muku suna murna suna bakin cikin na kuna tagin ina akan labarin na dan jiyo muku abin da zan iya bincikowa. Labarin ba wani muhimmanci da shi a wajena ba. A ƙarshe dai mun addu'a Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani, ya raba mu da mummunar kadara da kuma mummunar labari. Allah sa mu dace.